Falalan sallan nafilan da ake yi a cikin daren 13 ga watan Ramadana. Masoya Annabi, a rinka sharing kuma riƙa liking ga masoya manzan Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, duk wanda Allah ya zaɓe shi ya ba shi dama ya yi wannan sallan, Annabi ya ce irin daraja da martaban da za ka samu, Allah zai sa kamar duk haƙƙin da ake nema a kanka ka cika su a cikin watan Ramadana, Allah zai sanya kamar ka cika su gabaki ɗaya. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah zai baka lada kaman ka yi sallan nafila raka'a 1000. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma Allah zai baka lada kaman ka yi azumi na shekara 20 daidai, in ji manzan Allah. Sannan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma Allah zai baka takaddanka ta hannun dama a ranar tashin alkiyama. Allah ka ba mu saboda matsayin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wannan sallan da ake yi a cikin daren 13 ga watan Ramadana, sallah ne raka'a biyu. Sallah ne raka'a biyu. A kowane raka'a za ka biya Fatiha kafa ɗaya, sai ka biya ƙul huwallahu ahad zuwa ƙarshenta kafa biyar. Kafa biyar. Idan kai wannan, in ka idar za ka biya sunan Allah ya Samadu, ya Samadu, ya Samadu kafa 100 daidai. In kai wannan, ka samu duk abin da kake nema albarkacin Annabi Muhammadu. Allah ka bar mu da Annabi. Allah ka rufa mana asirinmu a duniya, Allah ka rufa mana asirinmu a lahira, Allah ka ƙara mana soyayyen Annabi Muhammadu, Allah ka kawo.